Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida, kashi na 12. Aka kunna bidiyo aka kalli kaya, an samu atamfa ɗaya da leshi ɗaya, sai mayafi guda biyu. A mayafan ma har ta yafa guda ɗaya. Hamza ya ce, "To dai ga kayan ku nan, sai ku tafi ku saka mana mara. Kai kuma wallahi a yau ba sai gobe sai ka biya ni kuɗi na." Yayan amarya ya ce, "Kashe da kayan masu yawa suna nan, to ina suke?" An kuwa kalli yayan Hamza ya ce, "Ina sauran kayan da na siyan miki?" Hamza, kai za a tambaya, ai dai ka san duk sanda muka samu kaya a wajensa ina faɗa maka saboda an samu garaɓasa. Ina sauran kayan lefa? Hamza ya ce, "Wannan tambaya ai tana wajen wacce aka yi wa lefan. Asiya, ina sauran kaya?" Asiya ta fashe da kuka ta ce, "An sace su a gidanmu." Hamza ya ɗora hannu a kai fara salati yana cewa, "Wannan fashi ake cewa sata ta saci sata. To kun dai ji, sai mu ranka ya duka mu je gidan nasu, don wallahi ni ba da kuɗi na za a biya ba." Asiya ta ce, "Yanzu iyayen nawa za a je a yi wa tsiye?" Hamza ya ce, "Su ne suka ɗauka? Wanda ya ɗauka shi za a tsiye." Yayarsa ta ce, "Tunda dai ta tabbata gidanku aka yi sata, ai can za a ci. Shi Hamza bai ci nan ba, ta ina nan za ta ci shi? Kowa ci ladan kuturu ai dole ya masa aski. Bai ci buzu ba, akan me zai aman gashi?" Asiya ta fara kuka tana wa Hamza wani irin kallo ta ce, "Haka za ka mun? To wallahi kafin a ci gaba da kes ɗin nan sai ka bani takarda ta, ai dama kaddara ce ta sa na aure ka." Hamza ya ji gabansa ya faɗi ya ce wa yayarsa, "Wace irin magana ke yi ne? To kamar ya zaki ce wanda ya ci ladan kuturu shi zai wa aski? Wani yar albarka abin da ya fi ladan kuturu ma ai na yi. Akan me zan juya mata baya? Dan girman Allah ku rufa min asiri, ka aure na ya mutu, za ku kashe min aure." Saure ta ce, "To tunda an yi haka kuma an rasa kuɗin biya, me zai hana a sayar da kujerunta, tunda dama ga sa a tsakar gida rana tana cin ubansu?" Asiya ta fara ta ce, "Uban waye sako bakinki? Ƙila ubanki ne." Hamza ya ce, "Kyale ta yar wahala, dama ita ai kujerun nan bakin ciki take da su, tunda na ta riga su daɗe ta zuba, kuma ta Allah ba ta ba, ni da Asiya mutu ka raba takalmin kaza." Asiya ta ce, "Allah kiyaye na ci gaba da zama da barawo." Ya Hamza ta ce, "Amma dai ku ki zama batulu, da ya sata ma ai akan ki yayi." Hamza ya ce, "A'a, kai ki sake ce mata butulu, gaskiya ni idan ba za ki lallaba ta ba ki ƙyale min ita." Ya ta fusata ta ce, "To ka je kai ta yi, ni dai tafiya zan yi, ku yanke masa duk hukuncin da ko ya dace da shi." Suka yi lissafi aka ce Hamza zai biya kuɗi. Ya ce shi ba shi da su, ba shi da dalilin su, sai dai su yi masa lamuni nan da wata ɗaya. Far suka ce sai dai fa a cikin sauran kayan lefen Asiya a biya su daidai kuɗin su. Asiya tana ta kukan baƙin ciki suka tafi. Hamza a sanye ya ce, "Ki haƙuri don Allah my love, komai zai wuce." Ta masa wata irin kafura harara, ta ja fankon akwatinta ta zazzage tsirarin kayan da ke ciki. Ta shige ɗakinta, ya ɗora hannu aka yana cewa, "Allah mai iko, ni kuma da haka na fara auren." Bai san Saraba ta bar wajen ba sai da ya ji ta ce, "Ai da ma duk abin da aka gina shi ba akan gaskiya ba, babu inda zai je, kuma shi alhaki ai kukuyo ne. Sarki kiyaye ni, ki fita daga idona na rufe, wallahi idan ba haka ba tsaf zan wuce akan ki. Yanzu dama Hamza zaka iya siyan kayan haramun saboda wannan yarinya? Bayan ka hana ni abinci ashe har da siyan kayan sata? Anya kana neman albarka auren nan kuwa?" Zai yi magana ya ga Asiya ta fito tana jan akwati. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asiya, ina zuwa kuma? Kirfa min asiri." Asiya ta ce, "Wallahi na gama kwana a gidan nan kuma sai ka sake ni yau." Haram, wallahi Asiya ni da ke ki saka a ranki mutu ka raba sai dai mutuwa. Ai kuwa idan baka sake ni ta arziki ba to zaka sake ni ta tsiya. Haba my love, ke ba kya gudun idan makiya ne? Ki gaba kishiyarki. Ina ruwa da wata kishiya? Ni na ce maka ina kishin ka ne, kuma abin kunya a wajen ka ya kare wallahi. Hamza ka cuce ni. Sai ta fashe da kuka. Za ta hanyar fita ya ɗauke ta cak tana ta shure-shure tana ta zagin sa da duka, amma hakan bai sa ya sauke ta ba. Ya shiga ɗaki da ita bai daidaita a ko ina ba sai a gado, sannan ya saka sakata. Gidan Abdul. Tun daga ranar ta ce ta baro amarya kwananta, jikin Abdul ya sanyi. Ya fara zargin ko dai ta daina son shi ne. Shi dai ya san Hafsa tana son shi, kuma tana tsananin kishin shi. Idan ne ba son shi ta daina yi ba, ya za a yi ta nisa da shi haka har na tsawon wata 6? Tana kallo ya dinga kwana a ɗakin kishiyarta ba za ta damu ba. Sai ya fara tuhumar kansa ko dai yana mata wani abun ne. Ya tunaninsa bai ga wani laifi da yake mata ba. Da haka sai ya bar shi a cikin salon kishi ne irin nata. Kuma tunda ita ta zaɓi haka, ba zai koma wajenta ba har sai lokacin da ta ɗiba ya cika. Za ta dawo da ƙafarta, kishiya kanta farau. A hankali sai ya lura da yadda ta daina zama a falon gaba ɗaya. Ita da yaranta koyaushe suna ɗaki, sai dai idan ta zo wucewa kawai ta gaishe shi. Sai ya kwana biyu cir bai sa ta idansa ba. Ko wani abu ne babu a gidan sai dai ta tura masa saƙo ta waya. So tari yana jin yana son ya ganta, yana so ya zauna su hira kamar yadda suka saba a baya. Amma Iza ta hana shi zuwa ya sasanta da ita. Saboda ganin ki ai shi bai mata komai ba. Ita ce ta ɗora wa kanta komai saboda kishi. Sannan ita kuma Farha ta ɗauki wani ƙyashi na cewar ba za ta gyara falon ba. A ce wata ga yaran nan far gida, a ce ita ta dinga gyara janar falo. Idan haka ne menene riba haƙurin da ta yi ta auri mai matar?
Saboda haka sai falon ya kwanaki da dattinsa, sai za a yi baƙi sai ta saka Yasmin ta gyara. Haka kawai Abdul ya ji bai kyautata wa Hafsa ba. A ce ita da falonta ta saba da shi tun kafin ya san wata Farha a rayuwarsa. A ranar ɗaya saboda ya ƙara aure sai raba ta da shi, shikenan ta koma rayuwar ɗaki ita da 'ya'yanta. Sai yanzu ya gane idan sasanci ya kamata ma a yi, to Farha ya kamata a hana zaman falon tunda ita tana da falonta. Ga wani ɗakin kuma. Ita kuma Hafsa ba ta da wani falon sai dai ɗakin gadonta. Sannan yana kewar girkin Hafsa sosai. Tun kafin ya auri Farha yake cin girkinta, idan sun yi faɗa ya fushi ba zai ci abincin gidansa ba. Kuma tun a lokacin ma yana ci ne kawai saboda ya nuna Hafsa yana da wata mafakar bayan ita. Amma tun a lokacin ya san ba za a haɗa Farha da Hafsa wajen iya girki ba. Da haka yanzu da ya ci abincin Farha sosai sai ji ya ishe shi. Sai ji yana kewar Hafsarsa, musamman da ya kasance tana yawan yin abincin gargajiya irin su waina, funkaso, dambu, sinasir, tuwo, alkubus da sauransu. Saɓanin Farha da kullum girkinta na iya yi ne kawai. Akwai ranar da ya ce mata ta yi tuwo, sai ta ce ita ba za ta yi ba saboda ba ta ci ko ba ta yin ba. Shi kuma yana jin nauyi ya saka ta ta yi tunda ta ce ba ta so. Ya sha ganin irin abincin da yake so ana girkawa Hafsa don har yanzu ƙanwarta tana gida. Amma taurin zuciya baya bari ya ce su zuba masa, sai dai kawai ya haɗi yawo. Yau da daddare ya shigo gidan ya gama cin abincinsa, ya ɗauki waya ya kira Hafsa. Ta ɗaga suka gaisa kamar ba a cikin gida ɗaya suke ba. Ya ce, "Ki fito falo mi magana." To. Ya kalli Farha ta tsare shi da kallo ya ce, "Baby, ki ɗan shiga daga ciki." Ta ɓata rai ta ce, "Me yasa?" "Saboda zan yi magana da matata." Sabon salo kiran sallah da usur, ta faɗa a ranta. A fili ko sai ta ce, "Matarka? To ai dama ban ce ba matarka ba ce. Amma nan za ka yi magana da ita har sai na tafi? Ai ni a gani na babu wani abu da za ka ɓoye min. Tunda ai ni ma na riga na zama cikin family. Kuma matsayin mu ɗaya da ita matar taka." Ta faɗa tana taɓa baki. Don wannan kalmar ta matata ta mata zafi. "Ban ce ba matsayin ku ɗaya ba, amma akwai sirri. Ke ma akwai magana da zan iya yi da ke wacce ba zan yi a gabanta ba, don haka ki je kawai ki ba mu waje." Ta turo baki ta ce, "Ni kuma ai kallo nake yi. Gaskiya ba na son wannan fim ɗin ya wuce ni. Ku yi magana ku ina kallo na, bari na ƙaro volume." Ta magana tana wani ɗaukar remote. Ya tashi tsaye a daidai sanda Hafsa ta ƙaraso ya ce, "Mu je can ɗakin ki, Hafsa." "Ok." Ta juya ya bi bayanta, Farha ta bi su da kallo baki a sake. Dogon rigar bacci ce a jikinta, roba ce mara nauyi irin mai kama jiki ɗin nan. Da haka sosai ta bayyana surar jikinta, gaɓoɓinta sai rawa suke yi suna rausaya. Abdul jiya kamar da gayya Hafsa take motsa jikinta, ya ji wani abu ya tsarga masa irin wanda ya kwana biyu bai ji ba. To ai ba ma ya ganin ta, ba zama suke yi ba balantana ya ji ɗin. Ya kasa riƙe kansa, suna shiga ya rungume ta ta baya. Ta tsaya cak, wani abu ya daki zuciyarta, sannan ya tsarga mata tun daga kanta har ƙafarta. Mihin da yake zuciyarta na kewar shi da tai sai ke taso mata. Ta ji kamar za ta fashe da kuka, amma sai ta daure. Tana ƙoƙarin janye shi ne ta ce, "Menene kuma haka? Ko ka manta ba amarya ba ce?" Ya ɗauki minti 1 a haka sannan ya sake ta ba don ya so ba. Sai tunawa da yi hakan ba girmansa ba ne. San ba son ya nuna mata yayi kewarta tunda har ita ta nuna za ta iya nisanta kanta da shi na watanni. Gara shi ma ya nuna mata zai iya jure haka. Ya maza ya zauna a bakin gado, ita ma ta zauna. Suka shiru na ɗan wani lokaci kafin ta ce, "Ya dai oga, ka kira ni naji kuma sai ka ce madana." Ya sauke numfashi ya ce, "Eh, magana nake so ni." "To ina ji." "Hafsa, na san abubuwa da dama sun faru kafin aurena da bayan aurena." "Kamar waɗanne kenan?" "Komai ma, ba tone-tone ake yi ba. Magana nake so mu samu kan maslaha." Ta yi shiru tana sauraren shi. "Hafsa, idan zaki min adalci kuma zaki wa kanki, to tabbas kin san ina son ki. So irin wanda ko da na zo na ci daga baya bana son ki san ƙarya nake yi." "Haka ne. To me yasa zaki uzura wa kanki akan kishi? Wai ki aka fara wa kishiya ne a duniya? Ba ke bace, kuma ba akan ki za a gama ba. Saboda haka ki sassauta wa zuciyarki, ki samu salama. Ki bar yaranki masu ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki kamar da. Kar ki sa su tsane ni. Wallahi a sane zaki cusa musu tsanata. Hafsa, dan Allah ki gyara." "To yanzu kuma me na yi?" "To menene ma baki ba? Gaba ɗaya kin jingine ni a gefe. Kina nuna duniya kamar baki damu da ni ba. Ba ni da wani sauran amfani a wajenki." Ya shiru don jin amsar da za ta bashi, amma sai gabata da niyyar magana, don haka sai ya ci gaba da cewa, "Ina fa lura da ke. Turan da na ce falo ya zama general, baki ƙara zama a cikinsa ba. Shikenan kullum kina ɗaki ya ƙunshe. Yaran ma ina ga ke ce kika hana su zama. So biyu ina cewa me suke yi a ɗaki suka daina zaman falo, sai su ce min wai homework. To wani irin homework kuma? Wannan ai shiri ne. Kin ga kenan zaki fara koya musu ƙarya, kuma zaki koya musu raina babansu." Ta ɗauko ta masa wani irin kallo. "Eh mana, idan ba raini ba akan me za su yi min ƙarya? Gaba ɗaya kin canza tsarin rayuwarki saboda na yi aure? Na faɗa miki ba wai na daina son ki ba ne, kawai kaddara ce ta zaɓa mana zauna da mata biyu, amma kin kasa yadda da ni, to ya kike so na yi ne? Shikenan dan kin ga ina binki ina binki sai ki dinga wani zazzamewa, ko da ke ai dama kuma ta an ce haka ɗabi'a ku take.
Idan kun ga namiji ya karkata a wajen ku, sai ku ta gasa masa aya a hannu. Dan Allah ya isa haka, kai haƙuri. Ni ka faɗa min laifina sai na gyara. To akan me zaki matsa kanki daina zaman falo? Ka manta yadda muka da kai akan falon ne? To kuma ya muka yi sai ki yanke wannan hukuncin? Idan hukuncin da na bai miki ba, ai ba haka ya kamata ki nuna min ba. Ai sai ki zauna ki ce da ni wannan hukuncin bai miki ba, sai a san yadda za a samu mafita. Hafsa ta kalli yadda yake taƙiƙi cewa, ta yi murmushi ta ce, to a wannan duk ba abin tada jijiyoyin wuya ba ne, kana ta faɗa, ka bi komai a hankali mana. To ina jin ki, me yake nufi da ni da har za ki canza rayuwarki? Shi kuma na rayuwa ya ɗan haƙuri ne. Ka manta yadda muka yi da kai a ranar? Gori fa kaman a gaban kishiya. Ka ce kai ne ka siyi kujeru, kai ne ka siyi kayan kallo da firij, kuma ka ce duka falon ma naka ne. Ni kuma sai na ga a ra'ayina ba zan iya haɗa falo da kishiya ba, domin ban ga alamar wacce za a zauna lafiya da ita ba ce. To da a zo a abu babu daɗi, gara ma kar a fara zama. A yanzu ita take da fada a wajenka, da haka kuma zai faru ni za a ga laifi ba ita ba. Shi sa na yanke na bar mata falon, sai ta haɗa da nata da general ɗin. To me laifi na akan haka? Kai min adalci mana, idan ban yi haka ba ya zan yi? Gida kake so in tafi in ce na yi yaji kamar yadda ka so, ko kuma so kake na zauna mu dinga samun matsala da matarka? A'a, ni na yafa falo, wallahi komai lokaci ne. To ni kuma ban yafa zaman falon ki ba. Ba zai yiwu a ce kullum kina ɗaki ke da yara ba. Ai kuwa zai yiwu, dan ni na lashe takobi ba zan taɓa haɗa falo da ita ba. Kenan dai a fakace so ki nan ban isa a wajen ki ba ko? Ban isa na ce ki a biki ba ko? Dai da ka ɗauka. Ta faɗa tana kallon gefe. Afsace ce, ni ke cewa da yadda na ɗauka? Ta shiru. Ya tashi tsaye yana cewa, to amma dai wannan halin da kika aro san bai yi miki kyau ba. Idan ma za ki canza gwara ki canza, don wannan halin ba zai haifa miki ɗa mai ido ba. Dan kin ga ma ina lalaba ki, ba falo ba ne, kar ki zauna ɗin. Fara da ke laɓa a ƙofar ɗakin tana leƙen ta window, sai ta ji wani sanyi a ranta, har ta samu sukunin sauƙi ajiyar zuciya. Saboda ganin Abdul ya sako rugurgu yana neman sasanci da Hafsa ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Ta ji damuwa mai tsanani, da haka yanzu ta ji sulhu bai yiwu ba, sai ta ji sanyi a ranta. Ta koma falo da sauri tunda ta ga ya taso zai fito. Har ya je bakin ƙofa sai ya ƙara dawowa, ya sake hatsari sosai ya ce, ke Hafsa, ni ne fa mijinki, ni nake auren ki ba ke ke aure na ba. Don haka dole a ƙasa na ke, kuma dole idan na kafa doka dole a bi. Hafsa tsanaki ta ce, ai kuwa ina auren ka, idan ba auren ka ne yasa ba me yasa zan zauna a nan inda kake? Kuma san bin dokan naka ne yasa na zaɓi wannan hanyar, domin ita rayuwa kowa ɗauke ta da zafi shi take ƙonawa. Wanda ya ce yana yi da kai da shi kake yi, wanda ya ce ba yi da kai dole ka haƙura da shi. Allah ne kaɗai mutum zai riƙe babu gajiyawa. Duk rashin kunya da zaki ki yi min, Hafsa, lokacin ki ne, amma ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji. Daga yau na hana ki zaman ɗakin nan ke da yaranki. Dole ku dinga fitowa falo dan na gaji. Yanzu idan duniya ta lura da haka me za a ce? Sai a ce na ƙwace miki falo na ba yarinyar nan. To ba zai yiwu ba. Daga yau na hana zaman ɗakin nan. Kar na sake ganin gari ya waye dare yayi ba ku fito kun zauna a falo ba. Wannan doka ta ce. Ya ƙarasa a fusace sannan ya fita daga ɗakin. Fuhu ya zo zai shiga ɗakinsa, Fara ta taso cike da kissa. Ta shimfiɗa damuwa a fuskarta ta je ta rungume shi tana cewa, "Oh my baby, me faru?" Karo na farko da ya ji haushi don ta shiga harkarsa kenan. Ya cire ta daga jikinsa yana tsaki ya wuce ɗakin nasa. Ta yi sauraro kafin ta bi shi. Ta same shi a zaune a bakin gado ya riƙe kansa da hannu biyu. Gani ki Hafsa kawai so take yi ta hana shi nutsuwa. Haka kawai ta ware kanta daga cikin gida salon a zo a zage shi a ce baya adalci. Fara ta ƙarasa ta zauna a kusa da shi ta ce, "Wai me ya faru?" Kin ga Fara, wannan ba zancen ki ba ne, dan Allah ki ƙyale ni in huta. Ta kwanta a jikinsa ta ce, "Akai ma ka san ba zan iya kallon ka a cikin damuwa ba." To ki je ki kalli TV mana. Ni kai nake so ai. Kaina ciwo yake, ina buƙatar hutu, ki je dan Allah. Ta tashi ta je ta kawo masa magani da ruwa. Ba musu ya karɓa ya sha. Duk da ba ciwon kai yake yi ba, amma yana saka ran kafin gobe zai iya kama shi saboda yadda Hafsa take so ta fasa masa kai. Kin koma falon tai ta zauna a kusa da shi tana ta shafa kansa aka har ya samu ya bacci. Yau ta kama Asabar, Abdul bai fita ko ina ba. Bayan sun gama karyawa ya zo ya zauna a falo. Kamar an ce ya kalli wajen da zai zauna, kwatsam sai ya ga jami'a ta ɓata kujerar. Ransa ya ɓaci ya shiga ƙwala Fara kira. Ta fito tana matsa fuska ta ce, "Baby, wannan kiran mafarautar fa." Kawai sai ya ji magana ta masa zafi, wai shi take cewa ɗan farauta. Me yake nufi? Dan na kira ki shine zaki ce ina miki kiran mafarauta? Gabanta ya faɗi ta tsaya tana kallon sa da mamaki. Saboda tunda suke da ita tun haɗuwarsu da ma bayan aurensu ba taɓa ganin ya ɓata raina mata magana cikin faɗa irin yau ba. Ta shawa fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni kake yi wa wannan faɗan?" Sai ta juya ta koma ɗaki, hannunta akan fuskar tana mutsuka ido tana kukan ƙarya kamar wata 'yar yarinya. Ke Fara! Ta ƙi juyowa ta shige ɗakinta. Na yi bisa da sauri kafin ya shiga har ta faɗa kan gado ta kwanta tana kuka. Ke Fara, ba magana nake miki ba? Ta tashi zaune ta turo baki ta ce, "To ni me ne maka? Na kira ki ba za ki tsaya ki ji dalilin kiran ba sai ki nemi ki rashin kunya?"
Ni ba wani rashin kunya, ai dai ka san ba a min faɗa, ba na so. Au, idan kika abin faɗan kuma fa, ko sai dai a da kike ba za a miki faɗa ba. Ba sai a min nasiha ba. Tashi wuce mu je falo. Ta tashi tafi bayansa tana jin ɓacin rai da mamakin wannan sabon salon da ya tsiro mata da shi yau. Ya nuna mata jamiyar da ya gani a kujerar ya ce, "Menene wannan?" Oho, ni ma na sani. Ya zara ido da mamaki ya ce, "Farha, ni ke wa rashin kunya har haka? Yaushe kika raina ni?" Ni ban yi maka rashin kunya ba, ai ban sani ba ɗin. Kuma ta haka ya kamata ki faɗa min baki sani ba? Shine saboda ƙazanta kin ba falo ya lalace, ba za ki dinga gyarawa ba? A ce miya har akan kujera don wulakanci? To wallahi in dai kika ce ƙazanta zaki, za mu samu matsala ne da ke. Kenan ma da ka san me kake tambaya ta, kuma ni kaɗai ce a gidan da zaka ce min ni zan gyara? Amma ake kaɗai ce ke amfani da falon ko? Ta turo baki tana cewa, to menene amfanin auren mai 'ya'ya idan har 'ya'ya ba za su yi min aiki ba? Gyaran falo dai? Ya jinjina kai cike da mamaki. Sai ki gani kamar ba Farha ce mata sayo a gabansa ba, canzo mishi ita akai. Ya ce, "Ok, kin aure ne saboda yara su dinga miki bauta? Na fahimta. To ki tsaya ki kalli falon nan da kyau. Idan kin san kina da kayan da kika saya da kuɗin ki, to ki kwashe ki mai da suna ki falon. Daga yau na janye magana da na ce wannan general falo ne. Falo na wacce kika zo kika tara a ciki ne, kuma daga yau nata ne, tana da ikon ta hana ki zama a ciki. Faraji ta kamar an buga mata guduma. Sai in sada cikin hayyacinta ta san kwabar da ta da ta zauna tana musayin yawo da shi mara daɗi. Nadama ta kama ta, ta fara kukan shagwaba ta ce, "Haba baby, dan Allah ka yi haƙuri, in dai gyara ne zan dinga yi. Kwana biyun nan kasala ce take damuna, ni fa zargi ma nake ko na samu ciki ne, amma zan dinga gyarawa." Ki gyara naki, dan na faɗa wannan falon daga yau na karɓe na mai shi. Daga haka ya fita daga gidan ya bata da mamakinsa. Fara ta zauna ta shiru tana neman dalilin da ya sa ya canza mata lokaci ɗaya. Ta sha ji ana cewa idan zama ya zama namiji na daina mararinka. Amma a yadda Abdul ke santa ba ta zaton zai fara mata haka cikin ƙanƙanin lokaci ba. Wata ɗaya fa kenan da auren. Ta tashi ta shiga gyara falon, ta gama ta saka turaren wuta. Ta sake yin wanka ta shirya cikin ƙananan kaya, riga da wando iya cinyarta. Ta hakimce a falo ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya tana ta danna waya. Can wajen 11 sai ga Abdul ya dawo. Ya kamar bai ga gyaran falon ba, ya miƙa mata leda hannunsa guda ɗaya. Ta taso ta karɓa ya bi ta da kallo. A zatanta ma tarkonta ne ya ɗanu, sai ta ji ya ce, "Amma dai wannan wandon da dare dace ki saka shi saboda ba mu kaɗai ba ne a gidan." A shagwaba ta ce, "Da mu da suwaye, na ga 'ya'yanka ne kuma mata ne." Ni dai haka na ce miki. Ya zauna ya ajiye cefanen Hafsa a falon sannan ya kira ta a waya ce ta fito. Fara ta zo ta zauna a cinyarsa saboda burinta ta shagaltar da shi Hafsa ta fito ta gansa a haka. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri baby." Sauka dan Allah. Na ƙi sai ka haƙura. Yana sane da ya kira Hafsa kuma za ta fito. Da haka sai sauke ta cak yana cewa, "Na haƙura, amma na faɗa miki koma falon ki daga yau." Daidai na Hafsa ta ƙaraso falon, ta zauna tana gaishe shi cike da class. Ya amsa yana kallon ta sai kamar ma ta ƙara ƙiba. Ta yi masa dai kyau sosai. A tunaninsa ba za ta dinga yin kwalliya ba tunda a ɗaki take wuni. Sai kuma ya ga saɓanin haka, ya amsa yana cewa, "Fara ɗan ba mu waje." Ta wuce fu tana jin ɗaci a zuciyarta. Shiru da ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Hafsa." "Na'am." "Wane ne ni a wajenki?" "Mijina, uban ‘ya'yana." "Bar mata ta ranakun kwanakin ki yana nufin ki ne na bin umarni na ne? Kai ma ka san baya nufin haka. To me yasa idan na ce ga yadda nake so ake kuma sai ki nuna ban isa ba?" Ba haka ba ne, kai ne dai kake ɗauka a haka. Me na ce miki game da falo? Ka ce na dawo, ni kuma na ce maka ba zan haɗa falo da wata ba. To abin ne yake nuna ban isa da ke baɗin kenan. Shikenan sai ki da ai tunda na ce ta bar miki falon. Na ce ta koma na ta haƙura da wannan ɗin. Za ka iya min gurin falo ka kore ni daga baya idan ka ce na da na daɗin. Amma ba za ka min gurin kayan falon ba kuma ka dawo ka ce na ci gaba da amfani da su, ba zan yarda ba. Me yake nufi? Zan da falo amma sai dai ka kwashe kayanka ni ma na zuba nawa. Labule ne kaɗai ba kai ka siya ba, duka sauran ka kwashe su. Gori yana bakanta min rai, saboda haka maganin kar aika a fara. Hafsa, yanzu nake faɗawa haka? Dan Allah ka mun adalci, menene mai zafi a magana ta? To akan me zaki ce wani kwashe kayan falo? Ina zan kai su? Idan baka da wajen kai su shikenan, ni da na cire raina daga falon. Wani namiji zai gorin mahalli. Mahallin da Allah ne ya wajabta masa ya samu mani? Tunda shi dolan ka ne zan manta na zauna idan ka ce na dawo din, amma kaya dai sai dai ka kwashe naka. Na ji ban yi daidai ba, kuma ai ke kika ja, ke ce kika bata min rai, amma yanzu shikenan komai ya wuce, ba na son ƙananan maganganu, ki da falon ki. To ka bari sai Allah ya hore min idan na siyo wasu kayan sai na dawo. Hafsa, me yasa duk kika canza ni? Cancin ka ne ya canza ni. To idan canza ni da kamar dafa. Sai na duba na gani. Ta tashi za ta tafi, ya riƙo ta ya dawo da ita ya zaunar. A idan Farha aka yi haka don ta kasa nutsuwa ta fito. Tunda dai babu halin ta musu laba a falo sai ta yanke ta dinga zirga-zirga kamar tana aiki ko za ta tsinci wani abu a cikin kalaman da suke yi.
Ta yadda za ta gane faɗa ake yi ko kuma daɗi. Ganin ya riƙo ta ya zauna da ita, sai jikinta ya sanyi, ta zo za ta wuce. Kishin ɗinta ta shiga, ta ɗauko kofi ta dawo. Kallon kallo kawai ta ga suna yi, babu wanda ya magana. Da ta sake dawowa ne sai ta je yana cewa, "To na ji ban kyauta ba, kawai dai komai ya wuce gida falonki."
To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake.